Duk wani ma'aikaci, wallahi tallahi, da ya cross road ɗin wannan abu, zan kore shi. Wallahi zan kore shi.
Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya sha alwashin korar duk wani ma'aikacin gwamnati ko mai riƙe da sarautar gargajiya da aka samu da hannu wajen badakalar sayar da gandun daji da kuma burtaloli.
Gwamnan ya ɗau alwashin ne lokacin da yake karɓar rahoton kwamitin dawo da gandun daji da burtaloli na jihar Gombe a ranar Juma'a.
Nake da dama don na aiwata, wallahi zan aiwata. Ko nawa ne, ko na uwa ne, kuma ko nawa ne, sarki ne, kuma duk wanda ya garaje wallahi zai fuskanci fushin hukuma, wallahi tallahi. Saboda haka na muku alƙawari, kuma Allah da zan ga ƙoƙarin da zan yi. Kwamiti zai bi ya duba. Dan dukkan wannan in ba da akwai Najeriya ba ko akwai jihar Gombe da ba mu. Kuma in babu tsari ba za ka zanna lafiya ka tsammaci gobe za a yi maka addu'a ba ko ba ka mutu. Ko dai ai komin nisan jifa ƙasa zai faɗi ko ba zai faɗi ba. Akwai haƙƙi. Dole ne ya kamata mu yi abin da ya kamata. Gojis gashi nan yanzu ya san faman da muke ta yi. Duk wani ma'aikaci, wallahi tallahi, da ya cross road ɗin wannan abu, zan kore shi. Wallahi zan kore shi. Ba mu zubar da kuɗin gwamnati a banza ba. Harkar biometric gyara ne. Duk wani abin da muke da mu gyara ne a samu sauƙi. Kuma Allah na tuba, ko ba ni wani gwamnan zai zo, kai masa fatan alheri, ka shimfiɗa masa hanya.
Da yake miƙa rahoton kwamitin ga gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya, shugaban kwamitin ya ce sun samu gwamnatoci a dukkan matakai da mallaka ko ba da izinin mallakar gandun kiwo da kuma burtaloli a jihar Gombe, inda ya ce sun gano masu riƙe da sarautun gargajiya sun sayar da gandun daji da kuma burtaloli, abin da yake taimakawa sosai wajen rura rikicin manoma da makiyaya a jihar Gombe. Shugaban kwamitin ya kuma roƙi gwamnan jihar Gombe da ya aiwatar da shawarwari 21 da kwamitinsa ya bayar, da suka ƙunshi samar da wata hukuma da za ta riƙa sanya ido ko kuma ba da kariya ga gandun kiwo da burtaloli a jihar Gombe, da kuma shawarwarin da ya shafi hukunta jami'an gwamnati da masu riƙe da sarautun gargajiya da aka samu da hannu wajen sayar da irin waɗannan wurare. Tun a watan Yulin shekarar 2023 ne Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya kafa kwamitin da ya ɗora wa alhakin binciko iyakoki na gandun daji da kuma burtaloli a jihar Gombe, da kuma waɗanda suka mamaye su ko kuma waɗanda suka ba da izinin mamayar tasu. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WT.